الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاءك قوة ربيع الأول، hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan tara shekara 2024, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqadun, daga wannan masallaci na tunawa da Abu Ubaida, masallacin da mutane suka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, daga wannan gari na Kaduna akan wannan layi na bypass. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 78 ne, a darasi na 20 ko majalisi na 20 da ainihin wato ɗaya. Malam yana magana cewa haka za ta makkana ha'ula munafiquna, wa'annan munafikan haka suka samu dama min al'amali na yin aiki bayan shi'ata Ali, tsakanin 'yan shi'ar Sayyidi Ali na gaskiya wanda suke biye da mu. A baya mun ce muku farko idan an ce shi'atu Ali da kuma shi'atu Usman, wa'anda suke ganin cewa dole a yadda Sayyidina Ali komai ya tabbata a matsayin shugabanci, sannan ya kamo wanda suka kashe Sayyidina Usman ya hukunta su. Shi'atu Usman kuma wanda suke ganin a fara hukunta waɗanda suka kashe Sayyidina Usman kafin su miƙa masa wuya su yi masa mubaya'a. Amma wanda suke goyon bayan Sayyidina Ali kakaf a wancan lokacin, ba wanda ke kallon Abubakar ko Umar ko Usman a matsayin mutanen banza, ba mai kallon na Aisha mutuniyar banza, ba ita bace aqidarsu. To shine malam yake faɗa yake cewa hatta ammatul fitnatu, har sai da fitina ta game bainal muslimina, tsakanin musulmai, wa wajada sahabatu, sahabbai suka samu anfusahum kansu fi maqtalatin azima, a cikin yaƙi babba, baina ahlul Islami wat tauhidi, tsakanin ma'abuta musulunci da tauhidi. Innaha alfitnatu allati ja'alathum, wannan ita ce fitinar da ta sanya su fi hiratin, cikin ruɗu, min amrihim, cikin al'amuransu. Duk rigimar da za ta faru tsakanin musulmi, wannan ya ɗauko takobi, wannan ya ɗauko takobi, wannan sunan su qitalul fitina, yaƙi cikin fitina. Da haka yanzu rigimar da ake so a kunna mana ta ƙabilanci tsakanin Bahaushe da Bafulatani, da wannan sunan sa qitalul fitina. Duk rigimar da za ta faru, mai kalmar shahada ya kashe mai kalmar shahada, to wannan sunansa qitalul fitina. Ko a ɗauki makami ana rigima, rigimar asasinta akan duniya ne, wane ya samu ni ban samu ba, da haka dole ko da zai bayi zuwa ga wane ya kashe wane saboda duniya, to ya riga ya zama qitalul fitna. To shine malam yake cewa wa humur rijalul ladina, kuma su ne mazajen da ikhtarahum Allahu azza wa jalla, Allah ya zaɓe su li hamli hadha addini, dan ɗaukan wannan addinin, wa nashrihi, da yaɗa shi, baina ahlil ardi kafatan, tsakanin mutane gabaki ɗaya. Yanzu ga fitina ta zo ta faru a ɓangaren Sayyidina Ali, akwai wasu daga cikin sahabbai sun shiga rigimar, akwai ɓangaren Sayyidina Muawiya wasu daga cikin sahabbai sun shiga wannan rigimar. Wannan shine qitalul fitna, yaƙi cikin fitina. Amma kuma da ikon Allah sai zamanto ka iya cewa 90% ko 80% wanda suka kame ba su shiga ɓangaren Sayyidina Ali ba su shiga ɓangaren Sayyidina Muawiya ba, cikin sahabbai su suka fi yawa. To shine malam yake cewa bayan ku waɗannan sahabban su suke da haƙƙi fa wajen ɗaukar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane annabi za ku ga kamar Annabi Musa da Allah ya aiko shi da Attaura.
Bayan ba shi, wanda Allah ya ɗora wa ɗauyin su ɗauki attaurar su ci gaba da yaɗawa su ne annabawa. Shi ko manzon Allah shine annabin ƙarshe, ba wani annabi da zai ƙara zuwa bayan shi, sannan kuma annabi ne zuwa ga duk duniya. To waye zai ɗauki saƙon annabi ya ci gaba da yaɗawa? Generation na farko su ne wa'annan sahabban, su za su fara wannan aikin. Shi yasa kaga shi Abdullahi Gwandu yana faɗa cewa rijalullahi ansarur rasuli, mazaje na Allah waɗanda suka taimaki manzan Allah. Huwa dirgamu, ya ce annabi shine babban zakin, sun mahumu shubulu, su ne ƙananan zakokin da suka zagaye da'awar annabi suna ba ta kariya. Tafarraqu, suka yi saɓa, suka rarrabu, wa talafu, suka yi saɓani. Dama ɗaya daga cikin illar ku saɓa, saɓanin ya janyo ku rabu. Shi yasa ku ga Allah yana ce mana wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu, kakku zama kamar inda suka yi saɓani sannan suka rabu, kuma ba su yi saɓanin ba suka rabu sai bayan da hujja ta zo musu daga wajen Allah cewa hakan ba kyau. Amma mun saɓa da kai, saɓanin bai kai zuwa ga rabuwa ba, wannan ba shi da illa cikin addini. Amma mu saɓa saɓanin da zai kai a rabu, to wannan shi yake da illa kuma shi yake cutar da addini. Shi yasa da ya ce wala takunu kal ladina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, sai Allah ya ce wa ulaika lahum azabun azim. Idan aka saba, saɓani ijin yo aka rabu, sai Allah ya ce to wa'annan suna da azaba mai raɗaɗi kuma azaba babba. Ɗaya daga cikin azabar da Allah zai ma al'umma in ta saɓanin da ya kai ta zuwa ga ta rabu gida-gida, sai ta ga abin da tafi ƙarfi ya fi ƙarfinta saboda rabuwar. An fahimta yi? To wannan ita ce uƙubar da Allah zai mana a nan yankin. Wannan rigimar da mutane suke ganin ta kaman wasa-wasa, kana faɗa ma mutane wani ɗan son zuciya da gangan, sai ya zo kawai sai ce maka wai kana kara ta'addanci ne. Ai ba wanda ya isa yi. A ɗan ƙasa ne kai, kana da dama. A ɗan iskan gari ma ke zuwa ya kafa kyamara ya zazzagi duk wanda ya ga dama a social media. Ballantana mu da ba zagi muke ba, gaskiya muke faɗa. Eh, wai yanzu a ƙasan nan, wai daga cewa yanzu ɗazun nan na ga wani kes a jihar Kogi ya faru. Wani yaro ɗan makaranta ya je can, ɗan ba ma wani mai shekaru ba ne, ya ga wata yarinya ai shekara 18, suka haɗu, daga nan suka ƙulla soyayya da ita. A TikTok fa ya ga wani boka yana ba da bokanci, ya karɓi namban wayan shi, sai kawai bokan ya faɗa mai in yana so ya kuɗi ga yadda zai ya nemo budurwa, ya ciro sassa na jikinta, ga tukun yadda zai amfani da ita, ga irin nau'in wukar da zai amfani da ita. Yarinyar nan ta zo ta fara soyayya da shi, kawai ya mamaita ya sa abin sha cikin abin da ake sha don mata gamsu, sai da ya fara sha. Daga nan da ta fara sha, bacci ya fara ɗibarta, ya ce ta zo su je gidansu, ya ɗauke ta. Ba su je gidan shi ba, sun kusan ƙarasa inda yake kusa da shi akwai kango. Shi kenan kawai shigar da yarinyar ya kashe ta, ya ɗibi wasu sassa a jikinta. Yanzu wannan da wannan ta'addancin, bayan ya kashe yarinyar fa, ya ɗibi wasu sassa a jikinta tsakanin mamanta, gabanta, duwawunta. Sannan kuma sai ya ɗauki namban wayanta, sai ya buga ma iyayenta waya, sai ya ce yana buƙatar a kawo mai kuɗin miliyan 10. Wajen communication ne da jami'an tsaro suka biyo, sai suka gane cewa shi ne, kuma already ya riga ya kashe ta, kuma ga dalilin kashe ta. Tsakaninku da Allah, shi wannan yaron da ya wannan ta'addancin, ai yana da ƙabilar da ya fito. Abin ya shafi ƙabilarsa ne duka ko shi ya shafa? Mu fa adalcin da muke cewa a yi wa al'ummar Fulani ba fa daidai ba ne don wani ya aikin laifi a cikinsu a ce duk inda aka gaba Fulatani jininsa ya halatta a kashe shi. Eh, wannan fa shine zaluncin da muke faɗa da shi fa. Amma wani maƙiyin Allah sai ya zo ya ce wai kana goya ma 'yan ta'adda baya. Eh, haka ga wani wai kuna kira kuna cewa a zo a yi sulhu, sai ce wai ai ba za a yi sulhu ba, mutanen nan mai yaudara ne. Duk yaudarar da wayannan 'yan bindiga suke da shi sun kai Yahudu. Eh, Allah cewa wala tazalu tattalu ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe ba kai annabi kana Allah na leƙa tsinka da kai akan yaudarar wa'annan ha'incin su.
Illa qalilan minhum. Amma ta fa'afu anhum wasfa, kai musu afuwa, ka kauda kai. Eh, na ta'addanci na ƙarshe, ai Allah cewa zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna bi nabiyina bi ghairi haqqin. Ko Allah sai ya ce zalika bima asaw wa kanu mi dala yan ta'adda ne Yahuda da nassin Qur'ani ko ba yan ta'adda ba ne? Amma tare da ta'addancin nasu da warware alƙawari da ce ma Allah talaka, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqirun, Allah talaka ne wa nahnu agniya, mu ne mawadata. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlihim al-anbiya bighairi haqqin wa naqulu zuqu. Tare da haka fa amma Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, in suka karkato suka ce a zo a yi sulhu, Allah ya ce fajnaha laha, kai ma annabi ka karkata zuwa ga sulhu, wa tawakkal ala Allah. In dai di yaudarar Yahudu da ma'anan kisa, na tabbatar da cewa kashe mutanen wata jiha kaf a gurin Allah ta'addancinsa bai kai a kama annabin Allah a kashe ba. Amma waɗanda a tarihinsu suke kashe annabawan Allah ba su ne kuma Allah ya ce wa annabi wa in janahu lis-salmi, in suka karkato suka ce ayi sulhu, Allah ya ce fajnaha lahami. Wani wanda bai san addini ba, bai san Allah ba, sai ka zo kana jami'ai aya, kana jami'ai hadisi, sai ka ga a shi yana da ra'ayi saɓanin na Allah, saɓanin na annabi. Saboda haka za mu zo kamar da muka fara program na ɗaya jiya, na so mu wani dalili ne ya sa ba mu yi. Za mu dinga buɗe layin waya. Ƙasar nan cike take da malamai da ɗaliban karatu. Abin da muke faɗa in ba daidai ba ne, duk wani malami da ke ƙasar nan muna gayyata shi ya zo on iya ga mu gashi. Kuma wallahi ba alfahari muke ba, saboda mun sa kanmu muna so mu sani, saboda matsalar nan ta dame mu ta tsaron nan yankin nan. Eh, mun san abin da kai kana ganin ka haka, wallahi baka sani ba. Yawwa, akan wannan matsalar wanda ba zai zo ya ɗalibta a gurinmu ba kaɗan ne, saboda in mutum kawai ya sama kansa abu yana so ya sani, zai yi me zai sani. Su ko muna kiransu 'yan bindigan nan su ji tsoron Allah, su tuba, su koma zuwa ga Allah. Na tura saƙo ta hanyar nasiha a wasu munasabobi, na ce musu yanzu ku kuna rigima, kuna cewa ana kashe muku ‘yan uwa, saboda wannan yasa kuka ɗauki makami sai kun rama. Sai na ce musu yanzu kun san cewa wannan rigimar da kuke yanzu ta janyo yanzu wasu sun zo sun shiga ƙarƙashin wannan ɓannar. Ai duk wanda ke bibiyar social media yana kallon yanzu yadda ake riddantar da Fulani. Tsakaninku da Allah, da wanda ya je samu Bafulatani yana kan addinin shi na musulunci, bisa ga zalunci ya kashe shi, idan an je lahira akwai hisabi ko babu? Alƙiyama Allah cewa wa nada ul mawazin al qist li yawmil qiyamati, wallahi sai mun ajiye ma'auni na adalci ranar alƙiyama. Sai ce fala tuzlamu nafsun, ba wata rai da za a zalunce ta wani abu. Zaka Bafulatani in ya zalunci wanda ba Bafulatani ba, aka je gaban Allah, fala tuzlamu nafsun shay'a. Bahaushe in yi amfani ya zalunci Bafulatani, in aka je fala tuzlamu nafsun me Allah ya ce wa in taku misqala habbatin min khardalin, ko da misalin ƙwayar atom ne, zarra, Allah ya ce ataina biha, wallahi sai mun zo da ita gobe alkiyama. Sannan wa kafa bina hasibina, mun isa mu zamanto masu hisabi akan ta. Da Bafulatanin da aka je aka same shi bisa ga zalunci aka kashe shi, bai yi komai ba, amma akan addininsa na musulunci ya mutu, da Bafulatanin da aka je aka same shi aka riddantar da shi daga musulunci zuwa wani addini, dan Allah wanne ne ya fi cutuwa a cikinsu? Wanda aka sa shi ya yi mai. To in za su ji zafi farko tukunna, ya kamata su fara jin zafin yanzu wannan abin da suka janyo ake ribanta shi, ake fitar da Fulanin daga musulunci zuwa wani addini. Wannan abin shi ya kamata ya zamanto sun fara jin zafinsa farko kafin wancan. Amma ya za ku zo kuna rigima da sunan an cuci yan uwanku, kun ɗauki makami, amma ba ku damu ba kuma ana amfani da wannan damar ana cire su daga musulunci zuwa wani addini. Kuma nafsun mutanen fa da zaka gansu a social media suna kunna muku wutar rigimar kabilancin nan fa, Su ne kuma za ka gansa sun zagaya sun je suna wa Fulanin nan tallan wani addini fa. Mu muna nan muna ta wannan rigima, su kuma wasu yanzu dama ce da suke ganin bari su yi amfani da jahilcin Fulanin nan, bari ma su kira su zuwa ga wani addini saɓanin addinin Musulunci. Abinda da baka san shi a nan ƙasar ba, da ƙarya ne kaga wanda ba kaga ba Fulatani wai yana wani addini wanda ba na Musulunci ba. Amma yanzu ana samu ko ba samu? Ana samu. Ba wannan abin amfanin suka istiglalin shi ba. Ɗazu-ɗazun nan ko jiya nake gani, wani Bafulatani ya ji ya kai niƙa a inji, injin niƙa. Haka aka taru ana mai ko isgili zan ce ko wasa ne, sai aka je inda tayar injin ɗin niƙa take motsawa, bel ɗin, sai aka ce waye tara wai wannan ne inda garin masara zai zo. Dan Allah ka ji, dan Allah. Saboda kawai an gane cewa daga ƙauye izo, maimakon irin waɗannan abubuwan a da Bafulatanin da ke ƙauye in ya shigo gari, ɗan shigowarsa gari kafin ya koma mu'amalan ma da shi mu koya mai wani abu na addini, ya ci wannan wa ribar mu'amalar da mu, da ya shigo cikin mu sai kawai mu mai da shi abin wasa, abin yiwawa isgiri. Ba ka muke yi ba, haka ake yi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Saboda haka wannan maganar za mu ci gaba da faɗa, kuma wallahi akwai maganar da muke faɗa wa mutane, mutane suna ganin kaman wasa ne, ba wasa bane. Duk maganar da muka faɗa maka ita da izinin Allah, je ka rubuta da date da kwanan wata da komai. Idan Allah ya yi mana tsawon rai ba mu mutu ba, kana da rai sai kaga abin da muka faɗa ɗin ya faru. In kuma ba mu da rai, to ko an tafi inda muka bari sai an dawo. Yauwa, kuna kallo satin da ya wuce muka zo muka yi program da mutum. Ai akwai wanda yake malamai ne na addini da aka buɗe layin waya aka ce su bugu, kowa ya yadda cewa abin da bawan Allah nan yayi su ba za su iya yi ba. Na ce mutum ne muna zaune tare da shi a nan garin, a tudun wadannan, asalinsa ɗan Katsina ne, ya zo ya yi karatu a zamanance, yana aiki a NNPC, yana da shago a layin ƙosai. Da safe yana waya da mahaifinsa kawai sai aka ce mai ga 'yan sa kai sun zo. Daga nan ya karɓi wayan ya yi magana da su, ya ɗauka cewa wani abu ya kawo su, bincike za su yi. Kawai bayan maganar da awa ɗaya kawai sai aka kira shi aka ce mai 'yan sa kan nan da suka zo suna zuwa sun kama mahaifinsa, tsoho mai shekara 84 a duniya, sun ɗaure shi ta baya, sun sa bindiga sun fasa mai ciki, sannan sun kashe 'yan uwansa guda uku. Sannan kuma wani mutum saboda kawai ƙin Allah da muke da shi sai kuma mu ce tun da Fulani aka yi wannan kisan, ko da ba su komai ba daidai ne a musu wannan kisan. Dan Allah ina adalci yake? To mu fa shine abin da muke faɗa a kansa, mai laifi mai laifi ne, ko uwar kuɗai uban kuɗai da shi. Wanda ba shi da laifi bai da laifi ko da ba addinin kuɗai da shi ba. In ba haka ba ina amfanin Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala Allah ta'adilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Korar annabi akai a Makka, ya dawo zai shiga garin Makka, amma da ya samu dama Allah ya ce wa annabi wala yajrimannakum shan'anu qawmin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. To bannar da ake ɗaya ɓangare sai ake kallanta ɗaya ɓangaren ba a kallanta, maimakon a yi tunani duka ɓannar ta ɓangare guda biyu a yi mai a kalle ta. ‘Yan uwansa guda huɗu da suka rage fa an kwashe musu mashina, wanda muka yi program ɗin sun ga takaddun mashinan ya zo da su. Ya bi kes ɗin nan tun daga matakin gunduma, ya fara da DPO, ya je har gaban kwamishinan 'yan sanda, kes ɗin nan ya je har wajen daraktar SS na jiha. Dama idan abu ya faru ina ake sa ran ka bi ka je a yi maka adalci, ba hukuma ba? To kes ɗin nan ya bi har takardar wajen gwamna ta je, ba a yi komai ba. Sannan an zo shi kansa ana faɗa mai ana cewa wai wallahi ya yi sa'a dan ba a garin nan yake ba, da ko an kashe babansa bai isa zai kai ƙara ba. Sannan ku ce wai da wannan zaluncin Allah zai ƙyale ku ku zauna lafiya? Na rantse da Allah duk wanda ka zalunce shi Allah sai ya kawo mai ɗauki. Mu ba mu ce maka abin da suke yi daidai ba ne, amma kuma dole a yadda cewa kashe wanda bai laifi ba ba daidai ba ne. Dole a yadda da wannan. In ka fahimce mu a haka, to wannan shine abin da muke nufi.
In kuma ka je ka juya maganan mu ka bata wata muguwar ma'ana, to za mu haɗu da mu da kai a gaban Allah. Wa inda Allahi tastami'ul khusum, a wajen Allah masu husuma za su haɗu. Sannan ya zo yana yin, ya zo ya ga mutumin da gashi wannan shi waya ta ƙarshe da shi ya kashe mai uba, yana ce mai ‘yan uwansa guda huɗu da ake nema ko su zo su rantse da ƙur'ani wai ba ‘yan bindiga ba ne, ko kuma su kawo naira miliyan 10. Wannan faɗan sa kai ne ke wannan magana fa. A daidai lokacin kuma suna cikin wannan raɗaɗin, su waɗannan 'yan bindiga dai suka zo kuma suka ɗauki matar baban da aka kashe, amaryarsa, suka yi daji da ita, suka ce sai an kawo musu kuɗi. Nan 'yan bindiga sun zo sun ɗauki kishiyar mama, sun ce an kawo musu kuɗi. Nan 'yan sa kai kuma sun zo sun kashe baban, sun ce kuma ana zargin shi informer ne. Dan Allah, da wani bala'i za su ji? Eh, wannan in baka da tarbiyya, baka da abin nan, kai kana ganin kowane ɗan adam ne ke da dauri yadda mutum ya kashe maka uba, kana kallon shi yana kallon ka, har yana ce maka ma wai ragowar ƴan uwanka ko ku kawo miliyan 10 magana ta mutu, ko a zo a rantse da Ƙur'ani, kana kallon shi yana kallon ka. To ire-iren waɗannan ne muka ce muku provoking ɗinsu aka yi, aka sa su suka ɗauki makami a lokacin da ba su yi niyyar ɗaukarwa ba, ɗaukar makamin. Wani babba daga cikin manyan ƙasar nan, wani dalili daga cikin dalili ya faɗa min, ya yi gwamna daga cikin gwamnonin jihohin nan da ke fama da rigima, ya ce lokacin da ya zo magana ya za a samu daidaito a jiharsa a zauna lafiya, ya ce akwai yaron da gwamna ne yanzu haka ya sauka, ya ce akwai yaron da ya kira maganan a zo a tattauna ya za a samu zaman lafiya, da aka tambaye shi ya aka yi ka shiga harkar nan, yaron ya faɗi cewa dalilin da ya sa ya shiga harkar nan, ya ce ya yi aure ba daɗewa da sabuwar amaryar shi, ya ce ‘yan sa kai suka zo a gaban shi suka yi zina da matar shi, a gaban shi suka yi zina da mamar shi. Da suka duba kuma suka ga uban yana da dukiya, suka kwantar da uban suka yanka shi, sannan suka kora dukiyar. Ya ce abin da yaron ya tsira da shi a duniya saniya guda uku. Wannan saniyar ukun da ta rage, an yi zina da matar shi a gaban shi, an kwantar da mamar shi an yi zina da ita a gaban shi, an kwantar da baban shi an yanka shi, an kore musu dukiya. Daga nan kawai saniya ukun da ta rage ya je siyar da su ko ya sayi bindiga ya shiga daba, shi kenan. Kuma in sun fahimci matsalar a haka a haka, wannan wanda duk kai mu wannan, na rantse da Allah kakka taɓa tsammanin sai dai wutar ta sa ya mutu, amma kakka taɓa tsammanin in ba wa'azi da nasiha ba ita ce za ta sanyaya zuciyarsa ya dawo zuwa ga Allah a samu zaman lafiya da shi. To kuma mun faɗa muku mun ce 85 cikin 100 wanda kuka ga ana rigiman nan da su, to wa'anda provoking ɗinsu aka yi aka sa su cikin wannan harkar ta irin wannan. To wannan ita ce haƙiƙar da wasu ke ɓoyewa, ba a so a sani. Kuma wannan muna nan da su suna da yawa barkatai. Kuma su jami'an tsaro, sawa'un na farin kaya DSS, sawa'un CID ne ko wanda suke ƙarƙashin police, dukkan jami'an tsaro, wannan maganar da nake faɗa yanzu sun san cewa wannan matsalar akwai ta. To ya za ka yi? Ba abin da zai zaunar da ƙasar nan wallahi sai adalci. Wallahi sai an yi adalci ga kowa sannan ƙasa za ta zaunawa, sannan ƙasa za ta zauna lafiya. Mu har wanda ba ma musulmi ba, wanda ba mu da addini ɗaya da shi, wallahi muna buƙatar a mai adalci don ƙasa ta zauna lafiya. Ballantana ma wanda muka fito addini wa, ballantana waɗanda muka haɗe da su haɗe wadda da addinin mu da al'adar mu kusan iri ɗaya. Allah cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli inna Allah ni'ma ya'idukum bi. Yawa Allah ya sa mu dace. In ka gane karatun haka ka gane. Wannan ita ce kawai rigimar da muke ita. Wanda ya laifi mai laifi ne, ko a wace kabila yake, a hukunta shi gwargwadon laifin da ya. Wanda bai yi laifi ba ka a hukunta shi da laifin wani. Wala taziru waziratun wuzra, wata rai ba za ta ɗauki nauyin wata rai ba. Shine kawai abin da muke magana.
Allah ya sa mu dace. To shine sai malam yake cewa tafarraqu wa ikhtalafu, fa ta'ifatun i'tazalat, wata ta'ifa sai ta nisanta, wa ta'ifatan iktatala fi zulmatil fitan, bangarori guda biyu sai suka yi rigima a cikin duhu na ita wannan fitina din. Tunda ai kaga Qur'ani ne ya tashi ishara cewa in ta'ifatan minal mu'minina qatatalu, kaga idan ɓangare na mu'mine guda biyu suna rigima da juna sai ce fa aslihu. To kaga ai waɗanda za su yi sulhun ba za su yi sulhun ba sai in dama su ba sa cikin wa kenan. Kaga akwai waɗanda za su yi sulhun waɗanda ba su shiga rigima ba ko akwai kuma ɓangarori guda biyu waɗanda suke rigima tsakaninsu. To shine Allah ya ce fa in bagat ihdahuma alal ukra fa qatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah qitalan aziman, yaqi babba, kama akhbara bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma yana cikin mu'jizar annabi, idan ya faɗa abu ya ce zai faru, wala dole sai dai a yi haƙuri sai ya faru. Ko kuwa ya ce la taqumu sa'atu, alƙiyama ba za ta tsaya ba hatta taktatila fi'atani, har sai ƙungiyoyi guda biyu sun yi rigima, azimatani, manya guda biyu, takunu bainahuma maktalatun azima, tsakaninsu za a samu yaƙi mai girma, da'awatuhuma wahidatun, amma annabi ce da'awarsu ɗaya ne fa, addinin su ɗaya, annabin su ɗaya, littafin su ɗaya, a da'awarsu ɗaya, amma kuma sai an samu wa rigima tsakani. Wannan rigimar da za a samu tsakanin ita ce tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren wa. Amma ku duba ku gani, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita shi zai yi bayani, ai ya nuna ɗansa Hassan, ya ce ibni hada sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. Sai ya ce tabbas Allah zai yi sulhu da wannan yaron nawa nan gaba tsakanin ƙungiyoyi na musulmi masu faɗa dawa da juna. Ko abinda sai da na Hassan na sauka daga kan shugabanci a yi sulhu tsakaninku da Allah alheri ne ga al'umma ko ba alheri ba ne? Saboda bisa ga ƙa'ida na wasu sulhu me, saboda akwai ƙiyasul aula. Waccan ayar da Allah ya faɗa haka firgima ce za a samu tsakanin mata da miji. Allah ya ce wa in mar'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma, sai ya ce wasulhu me, idan tsakanin mata da miji a samu rigima ai sulhu su daina rigima, Allah ya ce alheri ne. Tsakaninku da Allah ɓangarori guda biyun da za a ɗauki makami a zubar da jini, da yin sulhu tsakanin mata da miji a daina rigima, da yin sulhu tsakanin ɓangarori musulmi na biyu guda biyu wanda suka ɗauki makami aka zubar da jinin juna, don Allah wanne fa zama alheri? Wanne? Kaga wannan tsakanin ɓangarorin al'umma yasul aula shine min babi aula ya fi zama alheri sama da mata da miji. Don watakila ba mamaki ma mata da mijin in suna rigima a cikin gida, in ba kai ka shiga gidan ba ba za ka sani ba. Ita kuma yanzu wannan fitinar da muke ciki yanzu, da Allah kowa ba ya san ana yin ta ba. Hanya za ka ba a yi maka ya dafi a dafe ka. Eh, kaga ɗan adam an koma ana cinikinsa yadda ka san wani bujiminsa, saboda kawai an shiga bala'i. Eh, wannan fitinan Allah ka nuna mana ƙarshenta, Allah ka nuna mana ƙarshenta. To shine malam yake faɗa sai ce haka za tamakkana shi'at ibn Saba'i, haka in shi Abdullahi dan Saba'i suka samu dama min isaratil fitnati ko fitani na motsar da fitina, wa basti ruhil furqati, da kuma yada wato ruhi na rabuwa, wal ikhtilafi da saɓani bainal muslimin, tsakanin musulmi. Wa ma'lumun, abu ne sananne, lada ahli sunnati wal jama'a, wajen ahli sunna, anna saba'iyina, wayannan yan shi Abdullahi bin Saba'i, humul ladina anshabul harba, suna wa'inda suka tayar da ƙura ta yaƙi yawmal jamal, ranar jamal, ba'ada an kadan nasu, bayan mutane sun yi kusa, yaftariquna, sun rabu, ala sulhi, za a yi sulhu tsakanin ɓangarorin guda biyu, wa yaquluna ila amsarihim, za su koma zuwa biranensu. An kusa a yi sulhu, amma waɗannan 'yan shi Abdullahi bin Saba suka zo suka kunna wutar rigimar da ta kai ga aka zo aka sake yin faɗa. Faqad rawa Ibn Jarir bi sanadihi anna Aliyan arsala Alqaqa ila Talha wa Zubair, sayyidina Ali ya aika Alqaqa wajen Az-Zubair ya da'uhum ila sulhi. Kun gani, Yana kiransu zuwa gawa, zuwa ga sulhu, saboda sulhun Allah ya faɗa cewa shine mai, shine alkhairi. Fa ajabuhu, sai suka amsa masa cewa sun yadda a zo a yi sulhu. Kuma ku duba ku gani, duk inda aka yi yaƙi, aka yaƙi, aka gama, dago daga ƙarshe yaƙin bai zama hallu, sai an sake dawa kan sheburin shawara, an zauna an tattauna, sannan ake samun mai, sannan ake samun hallu. Wa farihal mu'minuna, sai mu'mine suka yi farin ciki, mina shi'ataini, ɓangarorin guda biyu. Wa ashrafu ala sulhi, suka yi kusa, suka yadda da sulhun. Kariha man karihahu wa radiyahu man radiyahu. To wanda ya ƙi sulhun ya ƙi, wanda ya yadda ya yadda. Kamar yadda yanzu gashi nan muna kira muna cewa a zo a yi mai, kuma tun da muke cewa a zo a yi, ana against ɗin maganar da muke. Dan Allah sai ka duba ka gani, daga sanda muke magana zuwa yanzu magance matsalar aka yi? In an ce a yi yaƙi, a magance matsalar ta hanyar yaƙi, wallahi muna so. Inda a ce daga sanda ake ta maganan nan, in ka yi magana da ƙananan sojoji su ce ba ba su dama ba ne, ko in ka yi magana can sama su kuma sai ba kayan me. Ita kuma gwamnati in an abin nan ta ce duk abin da take buƙata wanda yake da alaƙa na mai tayi mai, to sai ka rasa sanin awalan ma asabarkum musibatun mislaiha qultum anna hadha, sai ka rasa sanin to matsalar daga ina take wa take. Wannan ya ce wani laifin, wannan ya ce ba laifin shi ba ne, to sai ka rasa to wa zaka kama ma, wa zaka kama? Sai maka ce a zo a gwada wannan, saboda musulunci ne ya ce a gwada. Amma wala ba na mamaki. Na faɗa muku na ce akwai waɗanda shagunansu za mu rufe, ba za ku gane maganar ba. Yawa, ko ka ƙi ko ka so, wannan rigimar da kake gani dama akwai sanda musiba in tana afka mu wani maslaha ce ga wurin shi. Yanzu idan ka zo tsallaka titi na, Allah ya kiyaye, sai mota ta ture ka, kai a gurin ka ka kare, kaga ai musiba ne ko? Amma da Allah a wajen wani ba maslaha ba ne? Da an kai ma mai ɗore ko an kai ka asibiti, da Allah shi maslaha ne karewa ka kuma maslaha ba ne? To wannan abin da kuke gani na kashe mutane da zubar da jinin mutane, na rantse da Allah akwai waɗanda su maslaha su tana ciki ne. Shi yasa sanda duk muka zo muna maganan ai sulhu, saboda sun fahimci cewa in aka zo aka yi sulhu, mutanen nan suka yadda aka ajiye makamai, to wani ya kwashe kuɗin al'umma da sunan akwai rigima, kaga bata taso ba ko? To duk yadda za su yi, wala ba za su yadda a yi sulhun nan ba, kuma duk yadda za su yi sai sun tada ƙura, an ci gaba da wa, an ci gaba da yin rigima. Shi na abin da ke ciki. In ba haka ba, mutanen nan sun faɗa sun ce su ba su yadda da kowa ba sai malaman addini. Tsakaninku da Allah, malamai sun ba da gudunmawa wajen hana yaƙi tsakanin Nijar da Najeriya ko ba su bayar ba? Lokacin da ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaro, ina ganin ko Lagwaja ne, da ya je Sakkwata da aka tara mai, da ya ihu ya faɗa wa sojoji, ya ce su kalli bakin shi da kyau, ya ce ba ruwansu da wata ƙasa Nijar, kawai ƙasarsu ita ke gabansu. Don kan ma a baka umarni a ce ka je kai wani abu kaɗa kana wala ba a dokarsu ba, abin da ya same su, abin da ke gabanka kawai shi ke gabanka. Amma malamai suka zo suka shiga suka fita suka hana wa yaƙi tsakanin Najeriya da wa. Don ana so matsalan nan ta ƙare, tun da su mutanen nan sun ce ba su yadda da mutane ba ɗaiɗaiku, don suna da tabbacin in dai 'yan siyasa ne za a iya cin amanarsu, in 'yan boko ne za a iya. Don Allah me yasa tun da sun ce malamai suka dare su, ka dai san malamai ba su kai lalace wadda za a tara su ba duka a haɗa kai a ci amanar su da malamai. In an tara malamai, da zaran wani ya ga an ɗauko rashin gaskiya abin da ba zai ba, to ko dai a yi gaskiya ko ya janye ya fita. To tunda sun ce ba su yadda da kowa ba, in ana so a gyara matsalan nan a saka malamai a ciki, me yasa aka ƙi yadda a saka malamai? Me yasa? Ku fahimci, saboda ba a so rigimar ta ƙare, shi yasa ba za a yadda a saka malaman. Ai na sha faɗa, ai na ce duk inda ake maganan an yi sulhun nan, tambaya guda biyar ce nake da ita. Na ce a duk inda aka ce an yi sulhu, A baya a kowace jiha ce, ka tambayi wanda ya ce maka an yi sulhun tambayoyin nan. Na farko, sharaɗin da aka zo aka yi a wajen sulhu, da aka yi wa'annan sharaɗin an yi sulhu, shin wa'annan ƙa'idojin da aka sa gurin sulhu, ita gwamnati ta cika nata sharaɗin? 'Yan bindigan ne suka karya? Ko 'yan bindiga sun cika nasu sharaɗin, gwamnati ce ta karya? Ko akwai inda gwamnati ta karya sharaɗin, akwai inda su ma 'yan bindiga sun karya? Sannan na huɗu, duk inda aka zauna aka ce maka an yi sulhu, kawo min inda aka saka malaman addini a ciki. In magana ta taso sai a ce malamai su ne iyayen al'umma ko? Amma kuma kana abu ba shawarar ubanka a ciki. Sai ƙasan nan a ce su ne iyayen al'umma, ko ba haka ake cewa ba? Sannan ana abu ba shawarar iyaye a ciki, ka kawo. Sannan kiran da muke yanzu, bambancin shi na biyar da na baya. A baya watakila za ka ga gwamnatocin jihohi ne suke da ra'ayin a zo a yi, babu ra'ayin gwamnatin wa. Ta yanzu kuma gwamnatin tarayya ce muke so ta shiga ciki, don soja nata ne, sojan na sama da na ƙasa da na ruwa, 'yan sanda nata ne, civil defense nata ne, DSS nata ne. Kaga yana da bambanci idan gwamnatin tarayya ita ta karɓa yanzu harkar tsaro ka cokal yanawa ta ce ta yadda a zo a yi sulhu. Dala a daidai lokacin da gwamnatin tarayya ita kuma za ta ce ta yadda a yi sulhu, daidai ne a samu wasu gwamnoni su ja gefe a su kuma su ce ba su yadda da matakin gwamnatin tarayya ba a lokacin da su babu komai na tsaro a hannunsu? Tsakaninku da Allah eh bai yiwa. Allah ya sa mu dace. Wadda haka mu dai za mu iya ƙoƙarinmu akan matsalar nan. Abin da ya fi ƙarfinmu mu bar ma Allah. Amma dai tarihi sai ya kiyaye ta ba ma cikin wanda suka ci amana al'umman nan da izinin Allah. Yau duk abin da za mu yi, za mu yi da izinin Allah don mu ga an samu maslaha, yankin nan ya zauna lafiya, da izinin Allah za mu yi. To shine sai malam yake cewa kaga kariha man kariha wa radiya man radiya. Wannan ya zo cikin Tarihu Tabari, mujalladi na 3, shafi na 29. Warawa aidan an tarasulil fariqaini, ya sake ruwaito dangane da aiken da bangarori guda biyu suka yi wa juna fi sha'anin sulhi, a cikin sha'anin me, hatta ma'annan nasu, har sai da mutane suka natsu, wattafaqu, suka yi ittifaqi ala wada'il harbi, akan a ajiye yaƙi, wal auda, da kuma komawa zuwa ga yaƙi din, a ajiye shi a bashi. Wa yaqulu, yana cewa batal ladina atharu amra Usmana, sai ya zamanto waɗanda suka motsar da al'amarin zanga-zangar da ta kai zuwa kashe Usmana sai suka kwana bi sharri lailatin batuha, da mafi sharrin dare da suka kwana ƙattun da ɗai. Kun fahimci dalili? An ɓangarorin guda biyu, tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya, an aika wa juna wasiƙu, risaloli, an yadda cewa a yi sulhu. To su kuma mutanen da suka fara tayar da asalin rigiman nan, a daren da ɓangarorin guda biyu suka aike wa juna cewa za a ajiye yaƙi, za a zo a yi sulhu a matsayin matakin ƙarshe, to sai zamanto sun kwana a wannan daren, shine dare mafi sharri gare su ƙattun daɗe. Kada ashrafu alal halaka, suna ganin alal halakata, sun kai kusa gargara zuwa ga halaka. Waja'alu, sai suka fara ya tashawaruna lailatahu, a wannan daren sai suka tashi suna shawarwari kullaha, ga baki ɗayan daren. Su kuma ana cewa ɓangarorin guda biyu sun aika za a yi sulhu, sai suka ga kai, in muka bari aka yi sulhu, ai mu kuma tamu ta ƙare, ina muka ga ta zama. To daren sai suka kwana ba su bacci ba, ana ta mitin ya za a yi, hatta tama'u, har sai da suka yi ijma'i ala inshabil harbi fi sirri. Suka ce abin da ya kamata a yi, ya kamata mu rabu gida biyu ne a cikin daren nan, wani ɓangare su rabu, a je a kai ma ɓangaren Sayyidina Ali hari, sannan a je a kai ma ɓangaren Sayyidina Muawiya hari. Kaga an rabu da daddare da wasiƙu cewa za a yi me. To mutanen Sayyidina Ali da daddare suna kwanci sun ji an kawo musu hari. Kaga abin da za su ɗauka, ɓangaren Sayyidina Muawiya sun munafunci su. Sannan ɓangaren Sayyidina Muawiya an rabu da daddare cewa za a yi me, ɓangaren Sayyidina Ali sun kawo musu me.
Kaga abin da za su ɗauka ɓangaren Sayyidina Ali yayi me ya yaudare su, kuma haka wannan mutanen suka yi fa. A cikin daren suka rabu biyu, suka ce a kai ma ɓangaren Sayyidina Ali hari, a kai ma ɓangaren Sayyidina Muawiya hari kawai. To duk wanda aka kawo ma hari tunda da daddare an kafin a kwanta an rabu, mun ittifaqi cewa za a aji yaƙin nan, za a yi sulhu, kuma mutum ɗaya ne ya rabu gida biyu, ya kai ma wannan hari, ya kai ma wannan hari, saboda su suna ganin in aka zauna zama na ƙarshe aka yi sulhu, to su kuma tasu ta ƙare fa. Kai dai kai ka ce a waƙi in mu yanzu fa, eh, kai ka ce waƙi in mu yanzu abin da ke faruwa kenan. To shi kenan abin da ya faru kenan. Kawai cikin dare ɓangaren sai na Ali kawai suka ga an kawo musu hari, sai suka zaci cewa ɓangaren sai na Muawiya sun yaudare su. Ɓangaren sai na Muawiya kawai suka ji an kawo musu hari, sai suka ɗauka cewa ɓangaren sai na Ali yayi me. To daga nan kawai sai kuma yaƙi ya sake tashi. Shikenan kawai sai aka ɗora daga inda aka ci gaba, kuma a san mutum ɗaya ba ne yayi wannan plan ɗin. Eh, wannan ya zo cikin tarihu Tabari, mujalladi na 3, shafi na 100, shafi na 39. Wa yufassilu Ibnu Jarir hadha al-ijtima, Ibnu Jarir Tabari yana bayani daki daki dangane da wannan taron, bi riwayatin ukhra, da wata riwaya ta daban, yadhkuru, wanda shi al-Imam Ibnu Jarir Tabari yake ambatatta, yadhkuru an-nafar alladhina ijtama'u, ya ambaci jama'ar da suka taru, wa fihim Ibnu Sauda, a cikin su akwai wannan dan bakar matan Ibnu Saba, wal Ashtar alladhi qala, da Ashtar wanda ya ce ama Talhatu wa Zubairu, amma Talha da Zubairu faqad arafna amrahuma, mun san al'amarin su, wa amma Aliyun, amma Sayyidina Ali, falam na'rif amrahu, ba mu san al'amarin sa ba, hatta kana al-yawm, har sai da wannan wuni izo. Wa ra'ayun nasi, da ra'ayin mutane, fina, a cikin mu, wallahi wahidun, a mun rantse da Allah ɗaya ne. Wa in yastalihu fa'ala ko fa'ala dima'ina, in muka bari suka yi sulhu, to mu kuma jininmu yana cikin haɗari. Thumma ashara alaihim, wato bi qatl Ali isha'atan lil fitnati. Sannan sai wani ya kawo shawara a cikin ya ce abin da ya kamata, tunda ba ma so rigimar nan ta ƙare, ai daga kawai sai da na Ali ya kamata ma a kashe. Thumma wato wal fauda, da tayar da fitina da hatsaniya, wa ida'atin lil huquqi, da tozarta haƙoƙi. Fa qala lahu Ibn Sauda, sai Ibn Sauda ya ce masa bi isar ra'ayi wa ra'aita, tar da wannan ra'ayin da kai kake gani. A fa ɓangaren Sayyidina Ali ne wasu suke ganin a kashe Sayyidina Ali ba dan kuma dan cinna wutar rigima kawai. Shine shi Ibn Saba yake ce masa tur da wannan ra'ayin naka. Thumma ashara alaihim bi mukhalatatin nasi wa musana'atihim fi ma hum fihi. Sannan ya kawo shawara ce abin da nake gani, bi mukhalatatin nasi, mai mu'amala da mutane, wa musana'atihim fi ma hum fihi, sannan da kuma wato bayyanan musu da da'awa ta kirki a cikin su, wa insha'il qitali inda liqa'i, amma lokacin da za mu haɗu mu za mu tayar da rigimar yaƙi in an haɗu bagtatan ba su yi tsammani fa, hatta la ya tafarraga ahadun lin nadri, saboda kada wani tunanin shi ya kawo cewa muna da hannu ma cikin fitinar da ta faru. Wannan ya zo cikin Tarihu Tabari, mujalladi na 3, shafi na 22 da shafi na 23. Wa hadhihi al-ma'arakatu, wannan yaƙin da ta faru, kana laha dawrun fi tatawwur as-saba'iyya, to tana da gudunma wajen matakan da Abdullahi bin Saba'i ya bi, li'annaha tamakkanat, domin ta samu dama, min taqsimul muslimina, wajen raba musulmi, ila fi'atayn, zuwa gida biyu, ta ta'assabu ihdahuma ila Ali, ɗaya tana ta'assufanci zuwa ga Sayyidina Ali, wa tara, tana ganin ra'ayahu, ra'ayinsa, wa taltaffu haulahu, kuma ta gefe ta kewaye Sayyidina Ali da sunan goyon bayansa. Wa hazihi zuru, wannan lokacin, istagalla hal munafiquna, to munafikai sai suka yi amfani da ita, fi isha'atil fasadi, wajen yaɗa banna na alfikiri, na tunani, wal aqdi, da kuma aqida, bi bassi sumumil guluwi, da yaɗa guba ta wuce gona da iri, fi shaksa Ali, wajen shaksiya ta Sayyidina Ali, wa ta'ani ala Usman, da kuma shi kan sukan Sayyidina Usman, wa shi'atihi, da kuma inda suke goyon bayansa, wa ala sa'iri sahaba, da raguwan sahabbai. Sun mastamarra fitnatu, sannan fitina ta ci gaba, bainal muslimin, tsakanin musulmi, hatta kadat ma'arakatu Siffin, har sai da yaƙin Siffinu ta kusa, baina shi'ati Ali wa shi'ati Muawiya, tsakanin masu goyon bayan Sayyidina Ali da Muawiya.
Thumma rada itlaqu hadaini lismaini, sannan daga nan sakin wannan sunan iyadu, washtahara, sannan ya shahara. Faman kana tabi'an li Ali, wanda yayi da aure na bin Sayyidina Ali, wa muwafiqan lahu, ya dace da Sayyidina Ali fi ra'ayi, wajen ra'ayinsa, wa nusratihi, kuma cewa yana taimaka ma Sayyidina Ali ne, yusamma, sai a ce musu bi shi'ata Ali. Wa man kana ma'a Muawiya fi ra'ayihi wa nusratihi yuqalu, sai a ce shi'atu Muawiya. Kagan bayan shi'atu Usman an samu shi'atu me? Shi'atu Muawiya. Wa kana al-fariqani, dukkan ɓangarorin biyu sun kasance ala dinin wahidin, akan addini ɗaya, wa aqidatin wahida, da kuma aqida nawa? Ɗaya. Walam takhruj kalimatu shi'atin, kalmar shi'a bata fita ba fi madluliha, cikin abin da take nuni, alal asli, akan asali, alladhi dallat alaihi al-lugha, wanda lugha ta nuni, al-arabiyya wan nusus ash-shar'iyya al-mutaqaddima, da nassosi na shari'a wanda suka gabata. Wa yu'akkidu hadha, yana ƙarfafa wannan qawlu Ali fi kitabihi, a cikin wasiƙarsa, alladhi katabahu li ahli al-amsar, wanda ya rubuta mutanen birane, mubayyinan lahum, yana bayyana musu ma jara bainahu wa bain ahli Siffin, abin da ya gudana tsakanin shi da mutanen Siffin. Wa fihi ike cewa la nastaziduhum fillahi ko fil imani billahi, ba ma neman su ƙara imani da Allah, wa tasdiqi bi rasulihi, sannan ba ma neman su ƙara gasgata manzon Allah. Wala yastaziduna na, su ma ba sa neman mu ƙara imani da Allah. Da haka cikin maganar doguwa za ku ga ce nan Nahjul Balaga, mujalladi na 3, shafi 104, 14 da shafi 115. Hudu ba ce sai da na Aliyai ya faɗa cewa mutanen Sham da muka haɗu da su, ya ce addinin mu ɗaya, Allah mu ɗaya, annabin mu ɗaya, ba sa neman mu ƙara imani da Allah, ba ma neman su ƙara imani da Allah. Ya ce sai abin da muka yi saɓani da su akan jinin Usman. To inda ɓangaren su sai da na Mu'awiya mutanen banza ne, ba su imani da Allah ba, akan me sai da na Ali ya kamata ya fara yaƙar su? Ba kan su dawo su yi musulunci na gaske ba? To bai yaƙe su akan wannan ba. Fitina ce Allah ya jarraba musulmi da ita, kuma asasin fitinar daga zanga-zanga kashe Usman ne fa wannan bala'in ya kunno musulunci. Wa zakara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ma ruya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambaci abin da aka ruwaito an Ja'far as-Sadiq an abihi qala, yake cewa sami'a Ali, Sayyidina Ali ya ji yawmal jamali, ranan yaƙin Jamal, a yawmal Siffin ko ranan yaƙin Siffin, rajulan, wani mutum ya gulu, yana wuce gona da iri, fil qawli, a cikin magana akan Sayyidina Ali. Fa qala, yana cewa la taqulu illa khairan, kakku faɗi komai sai alkhairi, innama hum qaumun za'amu anna bagaina alaihim. An fahimta ai. Ya ji rajulan yaglu fil qawli, fa qala, dai ji wani mutum yana wuce gona da iri, sai Sayyidina Ali ya ce la taqulu illa khairan, kakku faɗi komai sai alheri, innama hum qaumun, yana nufin ɓangaren su Mu'awiya, su mutane ne, za'amu anna bagaina alaihim, sun faɗi cewa mun musu zalunci, wa za'amna annahum bagau alaina, mu ma muka faɗi cewa sun mana zalunci, sun wuce gona da iri akan mu, faqatalnahum, sai muka yaƙe su. An fahimta yi. Yana nufin ɓangaren su Mu'awiya, abin da ya kawo yaƙin su, suna ganin cewa wato an zalunce su ta fuskar kashe Usman da aka yi, da aka dole a ɗauko mataki kan wanda suka kashe shi. Shi kuma sai na Ali yana ganin cewa za'amna annahum bagau alaina, su kuma bagau alaina shine sun mana tawaye, su yadda da mu a matsayin shugabanni, su mana mubaya'a, an kuma ya lafa mu ɗauko fansa, sai suka ƙi. Wa zakara aidan an mahkulin qawluhu, ya hikaito cewa inna ashaba Ali, mutanen Sayyidina Ali, sa'alu, sun tambaye shi amman qutila, akan wanda aka kashe, min ashabi Muawiya, daga cikin mutanen Muawiya, mai hukuncin su? Qala, sai ce hum mu'minuna, masu imani ne. An fahimta ai, ba kamar yadda yin Shi'a suke cewa ba. Kuma abin da zai baka mamaki fa, dan ku gane fitina ce, idan aka yi yaƙi fa aka gama fa, tsakanin waɗanda aka kashe tsakanin ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Sayyidina Muawiya, tattara su ake, Sayyidina Ali shike musu sallah fa. Yasa muka ce mai yan an kun ce munafikai ne, Allah ya hana annabi ya munafikai sallah, ya kai sai na Ali ke munafikai sallah? Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum. Kakka tsaya kan kabarin su kai musu addu'a ko kai musu sallah, amma sai na Ali yana yi, dan ku gane fitina ce. Eh, kuma sun ce ya san gaibu.
Haka suke. Kulaini ya buɗe babi, babin annal a'immata ya alamuna mata yamutuna wa annahum la yamutuna illa bi ikhtiyarin minhum. Wa dhakara aidan annahu ya ambata lamma marra ala qatla Siffin, yayin da ya wuce wajen waɗanda aka kashe a yaƙin Siffinu, fa idza jalisul yamani, jalisun al-yamani maktul, sai ga wani mutumin Yaman yana zaune an kashe shi. Fa qala al-Ashtar, sai Ashtar ya ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hada wato habisul yamani, habisul yamani maktulun." Habisul yamani yana zaune an kashe shi. Sai ce: "Hada habisul yamani ma'ahum ya amiral mu'minin, tare da su ya amiral mu'minina." Sai ya ce: "Alaihi alamatu Muawiya, ga daga nan alama wannan kasan mabiyin Muawiya ne. Amma wallahi laqad ahittuhu mu'minan." Sai ya ce: "Wallahi na ɗauka cewa mu'mini ne." Ƙala Ali, sai na Ali ice: "Wal ana huwa mu'min." Saboda shi yana tsammanin kamar yana tare da su ne, daga ba da ya mutu sai ya bayyana cewa ya fahimci cewa ashe yana ɓangaren Mu'awiya ne. To sanda yake ganin kamar yana tare da su ya mai hukuncin cewa mumini ne, yanzu da bai tare da su kaga ba mumini ba ne ko? Shine sai da na Ali ya ce masa: "A'a, wal ana huwa mu'min." Har yanzu abin da kai tsammani dan yana ɓangaren sai na Mu'awiya ba shi ya nuna ba mumini ba ne, har yanzu mumini ne. Wannan yana cikin Minhajus Sunna, mujalladi na 5, shafi na 244 da shafi na 445. To shine malam ya ce: "Hada ma yarahu Aliyu." Wannan shine abin da Sayyidina Ali yake ganin fi shi'ati Muawiya, akan in shi'ar Muawiya. Kaga yana kallon su a matsayin me? Muminai. Duk wanda ya zo ya ce yana kallon su Muawiya a matsayin munafikai, ƙarya yake, ba dan shi'ar Muawiya Sayyidina Ali ba ne, dan shi'ar Abdullahi bin Saba'i ne. Min haisul imanu, ta fuskar imani. Faman kana min shi'ata Ali, duk wanda ya kasance yana dan shi'ar Sayyidina Ali, la yasa'uhu illa hadha al-mu'taqad, ba abin da zai ishe shi sai kudirce wannan abin da Sayyidina Ali ya kudirce. Wa amma man itaqada ghayra zalika, amma wanda ya kudirce wannan, fala shakka annahu laysa min shi'ati Ali, ko shakka babu bai cikin yan shi'arwa Sayyidina Ali, bal huwa min shi'ati ibn Saba, yana cikin yan shi'a Abdullah ibn Saba'i. Nashara sharrahu, wanda ya da sharrin sa, wa fasadahu, da bannasa, mustagilan hadhihi alhawadith, yana mai amfani da waɗannan ababen da suka faru, wal fitna da kuma fitina bainal muslimin, tsakanin musulmi, fi tafriqi wahdatihim, wajen raba kalmas, wajen raba wato haɗuwar kansu, wa kalimatihim, da kuma kalmarsu, wa ifsadi aqaidihim, da kuma lalata aqidar musulmi, bil guluwi, wajen wuce gona da iri, fi mahabbati fariqin, wajen son wani ɓangare, wa bil guluwi fil bugdi, da wuce gona da iri wajen ƙiyayya, wa takfiri, da kafartawa, lil fariqil akhar, ga wani ɓangare na da. Ka duba ka ga wai dan Shi'a saboda bai da mutunci. Mutum ne fa za mu zo mu yi program a buɗe layin waya, mutanen da suke kwance a kabari ga annaba ga su, kuma duk duniya ba inda yake da alaƙa da inda annabi ya ce yana da alaƙa da aljanna sai gurin. Amma ka ce baka yadda da imanin mutanen ba. Layi za mu buɗe fa in wa mutum tambayan ce, da Allah mai za ka ce kan Abubakar ko Umar, mutanen kirki ne ko aka san haka? Sai mutum ya ce maka wai shi bai sani ba, sai dai an je gaban Allah sannan za ta bayyana matsayin Abubakar ko Umar. Shi yasa na ce maka ɓata makanka lokaci kake. Yawa, ban ga wanda ya isa bai samu yadda da musuluncin ɗan Shi'a a lokacin da kai baka sa shi ya yadda da musuluncin Abubakar da Umar ba. Yawa, a tafi a haka. Yawa, aji gaban Allah ya hukunci. Yadda su ba su yadda ba, mu ma ba za mu yadda da nasa ba. Shikenan kawai a tafi a haka. Yadda suka ɗora masa kaulasan suka ce kafire ne, munafukai ne, su ma mun ɗora musu, a tafi a haka. Shikenan kawai, kalas. An gane? To wannan shine abin da yake cewa alhasilu anna kalimata Shi'a, abin da ya tabbata kalmar Shi'a fi ayyamar Khalifa Ali bin Abi Talib, a kwanakin Sayyidina Ali, kanat tutlaqu ala al-fariqaini, ana faɗar ta kan ɓangare guda nawa? Ala sawa, daidai da daidai. Fa shi'atu Ali, in an ce yan Shi'a Sayyidina Ali, fi muqabil shi'ati Muawiya, a muqabilin shi'arwa wa madluluha, abin da take nufi fil fariqaini, A ɓangare guda biyu, wahidun, duka da ɗaya ne, kama ta dullun nusus tarihiyatu ala dalika, kamar yadda nassoshi na tarihi suke nuni akan ainihin wato haka. Ina fata an fahimta. To bari ba komai, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Akwai abubuwa guda biyu da za mu rufe da su. Na farko, akwai Madakin Zazzau, Alhaji Mannir Jafaru. Wannan majalisi da kuma raguwar majalisoshinmu na karatu, muna mika saƙo na ta'aziyya zuwa gare shi dangane da rasuwar uwar gidansa, matarsa. Jiya Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata rasuwa. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ya ji kanta, Allah ka yi mata rahama, Allah kuma ya sa ta huta. Inda ta tafi, Allah ka sa yafi inda ta bari. Allah ya haskaka makwancinta, Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Abin da ta bari na zuri'a a bayanta, Allah ka yi musu albarka. Shi kuma muna miƙa saƙo na jaji da alhini da ta'aziyya zuwa gare shi, Allah ya ba shi haƙurin rashi. Abin da ta bari na zuri'a a bayanta, Allah ka yi musu albarka. ‘Yan uwa da dangi da abokan arziki da ta bari, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su haƙurin rashi. Mu da ta bari, Allah ka samu cika da imani da kyakkyawan aiki, Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Abu na ƙarshe, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, wani abu ya faru a social media daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa wanda shi yake ta yawo, test ɗin wata mata, Husaina Ilyas. Na san ina ganin daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau da aka tashi, kusan babu wani abu da yake yawo a social media yanzu kamar shi. Kuma a duk mutumin da ya kalli program ɗin matan nan, a yadda ta ba da labari yadda abin ya faru da ita, to na san adadin mutanen da suka yi kuka bayan sun kalli wannan program ɗin suna da yawa. So amma ni na so in janyo hankalin mutane ne akan wasu abubuwa kamar haka, saboda mutane wasu sun an aiko mana, kowa yana jiran ya ji me za mu ci. Ya kamata su sani cewa ko da suka ga muna magana, in akan abu ya taso, akwai abin da in ya faru, idan ba mu da cikakken sani dangane da shi, to tsayawa muke yi har sai lokacin da ta bayyana muna da cikakken wato sani akan abin. Wannan yasa ba mu cika samun matsaloli wajen mu yi magana ba, mu dawo mu warware ta mu ce ba daidai ba ne, saboda sai mun yi ƙoƙarin samun matsaya da kuma tuntuɓa zuwa ga yadda abu ya faru. Na farko dai, a matsayinmu na musulmi ya kamata mu waiwaya ce akwai ayoyi guda huɗu a Ƙur'ani. Aya ta farko, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ƙa'ida cewa ayyuhal ladina amanu, kaga sai da ya kira masu imani ko, yace in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Da haka fasiqun na kira ce a siyaki na sharadi. Da haka asali sun ce duk wanda zai zo ana zaune ibada labarin da hankalin mutane zai tashi, to kar a ɗauka, a tsaya a yi bincike, in ji Allah. An fahimta a yi. Wannan nassin yana daga cikin nassoshin da malamai suka ce yana da manduki. Shin yana da mafhumi ko bai da shi? Wasu suka ce yana da mafhumi, saboda Allah da ya ce fasiki shine manduki. Me za mu fahimto? In wani ya kawo labari, in fasiki ne a bincika. To wanda zai kawo labari in ba fasiki ba ne, yana buƙatar sai mun bincika ko bai buƙata? Eh, to idan mun ɗauka ce in wani ya kawo labari, in mun yadda mutumin kirki ne, ba sai mun bincika ba, kenan a gurinka ka ɗauki nassi ne da yake da manduki da ba shi da mafhumi. Allah ya sa an gane mafhumi da manduki. Eh, an gane mafhumi da manduki. Manduki daga naɗaƙa ne, manduk shine abin da aka furta, mafhumi kuma daga fahima ne, abin da aka fahimto. Yanzu manzon Allah ya ce mana wa man salaka tariqan, wanda ya shiga wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a cikin ta ko, sai ya ce sahalallahu lahu me, Allah zai hore masa hanya zuwa aljanna. Yanzu manduki shine abin da annabi ya faɗa, shine manduki, shine abin da annabi ya faɗa. To me za mu fahimto a ƙarƙashin wannan hadisin?
Kenan idan wanda ya kama hanyar neman ilimi shine abin da Annabi ya farta, hanyar aljanna za ta mai sauƙi. Abin da za mu fahimta daga hadisin, wanda bai kama hanyar neman ilimi ba, hanyar aljanna za ta mai wahala, shine mafhumi. To in wanda ya kawo labari in fasiki ne a bincika, shine manduki. Abin da za mu fahimto kenan, in ba fasiki ba ne ba sai an yi mai ba. To sai wasu suka ce wannan nassi ne da yake manduki ne da ba shi da mafhumi. Ba za mu fahimto cewa ba in ba fasiki ba, a'a, da mutumin kirki da wanda ba mutumin kirki ba, duk wanda ya kawo labari a bincika. Saboda an tusibu qauman, kar ku je ku cuci wasu mutane da rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum, sai ku waye gari kuna nadama akan abin da kuka yi me kuka aikata. Kun ji nassi na ɗaya? To ƙarƙashin wannan nassin ne mutanenmu da suke bibiyar social media, ya kamata duk abin da ya taso yana da alaƙa da wani ko wasu, to wannan ƙa'idar da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu a kanta na fata bayyanu, to a tsaya tukunna a binciki abu ya yake. Kun ji aya ta ɗaya. Aya ta biyu, Allah subhanahu wata'ala ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, kuma ita ma masu imani ya kira ko, sai ce idza darabtum fi sabilillahi, idan kun tashi za ku yada addinin Allah a doron ƙasa, in wani abu ya faru, sai ce fata bayyanu, to kafin ku ɗauki hukunci ku nemi bayanin abu ya yake. Wala taqulu, kada ku ce liman alqa ilaykumus salama ko liman alqa ilaykumus salama, ga wanda ya jefa muku sallama ko alama ta musulunci, lasta mu'minan. Kar ka ga mutum ka ce to kai ba mumini ba ne. Allah sai ya hana. Aya ta uku, Annabi Sulaimanu ai yana zaune, alhuda-huda izo ya kawo man labari, ya je garin Saba'a, inni wajadtu mar'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha. Na je na samu wata mata tana da gado na sarauta, tana da komai an bata, wajadtuha wa qaumaha, na same ta da ita dawa da mutananta, yasjuduna lishamsi min dunillahi, suna sujjada ga rana wanda ba Allah ba. Kaga duk sai da ya gama bashi labari sai ya ce qala sananzuru, za mu duba mu gani a sadaqata am kunta min al-kadhibi, wannan labarin da ka kawo ƙarya ne ko me ko gaskiya ne. Kenan kaga a musulunci tuntuni muna da ƙa'idoji. Nisa da addinin yasa kowane abu in ya zo na labari ya kamata ya zama musulmi yana da mauƙifi a kansa. Ɗaya kenan. Aya ta huɗu ita ce ayar da Allah ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni, idan wani abu ya zo wa mutane na tsoro ko aminci a za'ubi, kawai mutane sai su ɗauki abin sai su ta yaɗawa kawai. Allah sai ya ce walau radduhu ila rasuli, da za su mayar da abin zuwa ga annabi lokacin da yake nan ko wa ila ulil amri minhum, da kuma waɗanda suke shugabanni ne a cikin su. Allah sai ya ce la alimahu alladhina yastanbidunahu, da waɗanda suka san yadda abin yake da sun musu wato abin nan. To a yanzu gwargwadon waɗannan ƙa'idojin na shari'a muna buƙatar adalci ɓangarori guda biyu. Ita matan nan akwai buƙatar a yi mata adalci da ita dawa da mijinta, sannan waɗanda abin ya shafa a yi musu adalci su ma. Ta wane ɓangare? Yanzu inda ta je ta ba da labarin nan, daga nan duk duniya ta ji, su ne Barkata Family ko? Dala yanzu sun kai ƙarshen abin nan ko suna bincike ne don su ma su gano gaskiyar haƙiƙanin menene ya faru? Suna bincike ne ko? To a ƙa'ida yanzu wannan matsayin da su Barkata Family suka ɗauka inda ta je ta ba da labarin nan wajen bibiyar gano gaskiyar menene haƙiƙanin abin da ya faru, ya kamata dukkan kowane ɓangarori yanzu kafin mu hukunci ga wani mu jira mu ga wani sakamako za su fito mana da shi wajen tabbatuwar gaskiyar abin ko rashin gaskiyar abin. Wannan ita ce ƙa'ida ta addini. Saboda haka muna kira zuwa ga hukumomin tsaro, domin wannan kes ɗin ya je majalisa, majalisa ta ce za ta yi bincike a kan shi. Wannan kes ɗin Janar Christopher Musa sai da ta kai ya fito ya yi magana a kan shi. Wannan kes ɗin ƙaramin ministan tsaro Matawalle ya fito ya yi magana a kan kes ɗin nan. Abin da muke ba da shawara ga dukkan 'yan ƙasa dai na farko, dalatin da akwai waɗanda sun ce za su ba abin nan za a bincika. To dala muna ba da shawara a yi haƙuri a jira a ji abin da sakamako zai bayan na bincike. Abu na biyu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa nauyin binciken nan, Su ji tsoron Allah, a yi bincike na gaskiya, kuma a yi wa mutumin nan adalci, kuma a yi wa matan nan wa adalci. Shine abin da ya kamata a ce an yi a yanzu, saboda yadda labarin ya fara, na faɗa muku abin yana da tada hankali, saboda asalin case ɗin yadda aka ba da labarin shi cewa case ɗin daga sallah ya fara. Kuma na ga rubuce-rubucen mutane da dama wajen akwai wanda ya ce so biyu ya samu short service, mamashi ta hana shi zuwa. A matakin farko ya samu soja tun a matakin kurtu, mamashi ta ce ba zai je ba. Ya samu short service, mamashi ta ce ba zai je ba. Da wannan abin ya faru ya ce to fa sai yanzu ya gane dalilin da ya samu mamashi ta ce kai da sojan nan. A daidai lokacin da a baya su Malam Abubakar Gumi sun yi wato encouraging ɗin mutane cewa a tashi a shiga. Wannan ya sa hatta 'ya'yan shi sai da ya ɗauke shi ya saka suwa sojan nan. To wannan abin yadda ya bayyana haka, za ka ga akwai karya gwiwar wasu, musamman waɗanda addini ya dame su. Na san adadi na malaman addini waɗanda ba za su ƙirgu ba wanda suke cikin sojan nan yanzu. Wasu ma mahaddata Alƙur'ani ne. Ku kun san sa ai. Kishin yadda za a yi a gyara ƙasar da gyara al'ummar ne yasa suka shiga wa. To sai a ce ga wani case ya fara, kuma asalin rigiman nan daga wa? Daga sallah ta fara. Ni ban san dokar soja ba, ko kuwa? Kaga bai kamata in shiga cikin abin da ban sani ba, amma dai ina iya zuwa in bincike. Cikin abin da na binciko ƙwaya ɗaya shine kamar yadda wani ya faɗa min da na bincika na ce ya karatun yake, ya ce cikin abin da za a bincika yanzu, tsare shi da aka yi na shekara 6 ya saba ma ƙa'ida. Ya ce kawai abin da za su, ya ce in soja ya laifi a gidan soja ba a tsare shi ya wuce kwana 30 a tsare. Abin da ya faɗa min kenan. To ka gani tun da ba sanin dokar gidan soja ne ba, tun da suna da nasu dokokin ku, kuma ka san su dokar su can ta saba da mutane, tunda su kansu wani lokaci sukan fita su koma kaga kaman ko kuwa an gane abin da nake nufi. Yawa, mutum ne ya tafi daji ya zauna tsawon lokaci, daga shi sai namun daji kawai yake mu'amala, ya daina mu'amala da mutane. Kaga in ya dawo ya ji ya shiga wata irin rayuwa da ta saba da taka. Na taɓa sanin wasu shekaru a nan wajejen fire service ɗin nan akwai sojan da aka tura shi Liberia, ya je yaƙi ya dawo. A nan daga nan kan tudun na fa'anin ɗan gangaren nan kafin ka je Sisinai, bai daɗe da ba go-slow kawai ya gani ya buɗe wuta. Don ka gane cewa ya baro wata irin rayuwa da ta saba da rayuwar da ya yi. To ka gani ba zan je in shiga dokar su ba dan ban sani ba. Amma dai mu kiran da muke yi, muna kira ga hukumomin soja, wannan lamari a duba shi, a duba girman Allah, a yi adalci. Sannan muna kira cewa ba akan wannan ba, da Allah jami'an tsaro musamman 'yan ƙananan nan na ƙasa, da Allah duk yadda za a yi a ƙasar nan a inganta rayuwarsu, a inganta albashinsu. Sannan ƙasar nan tana buƙatar adadin ƙarinsu da yanzu. To da haka insha Allah za mu bincika, tun da dama haka Allah ya ce in abu ya zo a yi mai a bincika. In akwai wani bayani, tunda akwai wuyan amana al'umma akan mu, za mu zo mu yi wa mutane bayani. Amma dai yanzu tunda an ce za a kafa kwamiti, za a yi bincike, to lalla muna ba mutane haƙuri a jira tukunna. In mutum yana iya bin abin shi ma dan ya ga an tabbatar an yi gaskiya a dokar ƙasa, ba wanda zai hana kawa, ba wanda zai hana ka bi. Majalisa ma ta ce za ta yi, su ma sun yi magana, ko minista ma yi magana, duk sun ce to mu dai muna roƙon dan Allah a yi bincike na adalci, sannan a yi wa matan nan adalci, sannan a yi wa shi wannan bawan Allah wa adalci. Inda matsalar take ko kuma ta zo da sauƙi. Yanzu waɗannan da rigingimin nan ya faru tsakaninsu, wannan musulmi ne, wannan mawa musulmi ne. Ina rantse muku da Allah, da a ce ɗaya da yama ɗaya, wannan ɗaya musulmi ne, ɗaya ba musulmi ba ne, yadda ƙasar nan take da abin su ya ɗauki wani dabashin kuma. Haka ne ko ba haka ba ne? Wala da abin su ya ɗauki wani dabashin, sai an yamutsa abubuwa, sai an rikitawa abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wannan dai shine saƙon da nake so in isar a wannan gabar. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa saka alkhairi.